Laifi su shugabanni su sa bawabi, su sa protocol saboda sauƙin aiki, to amma kuma kar su tsananta, musamman shugabannin addini. A wannan gabar nake ganin ya kamata in yi kira ga wani daga cikin shugabannin addini, kuma ɓangaren musufaye, wanda ƙaddarar Allah ta sanya ya zamana an ayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin manyan shugabanninmu a ɗariƙa. Ƙila ma in ce khalifa ne a ƙasa, mutane sun san wa nake nufi. A matsayin shi na jagoran addini wanda yake halifancin Shehu Ibrahim, yake halifancin Shehu Tijjani, yake halifancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to yayi koyi da waɗannan. Abin da yasa nake isar da wannan saƙon a irin wannan gabar, a daidai wannan hadisin, ya tuna cewa shugaban halitta farko da ƙarshe, shugaban duniya gabas da yamma, shugaban halitta sama da ƙasa, Annabi Muhammad, duniya da lahira, in ana son ganin shi, mabiyi yana son ganin shi ba protocol. Ba mulki ba ne ai, jagoranci ne na addini, so ba protocol. Shi wannan shugaba namu, gaskiya, tare da dukkan girmamawa, yana daga cikin koken da mabiya suke yi, yana da wahalan gani. A matsayinka na wanda kake ɗauke da mas'uliyar mabiya, bai kamata ka musu wahalan gani ba. Za ka iya samun shehin zawiya, muƙaddami mai almajiri a ƙarƙashin shi, matashin malami mai fikirar da za ta ciyar da ɗariƙa gaba, amma yana son ya haɗu da wannan shugaban su tattauna abin da ya shafi harkan ɗariƙa da ciyar da 'yan ɗariƙa gaba. Ba roƙon kuɗi zai zo ya yi ba. In ma har akwai wanda suke tare da shi don su roƙi kuɗi, ya gane akwai kuma waɗanda za su yi tare da shi don maslahar shi na jagorancin shi da maslahar al'ummar da yake jagoranta, ba don kuɗin shi ba. Saboda haka muna roƙon wannan shugaba ya sassauta protocol ɗin shi. Da yawa jagorori na ɗariƙa waɗanda aka shugabantar da shi a kansu suna koken wuyan gani. To ya ga shugaban halitta Annabi alaihi salatu wasallam. Wata mata ɗazu labari kaman a ce kalma ta faɗa ta tsanantawa, ta nuna tafi ba ni wuri ka ba ta buƙatar shi ma. Amma yanzu gashi ta dawo bayan jimawa kaɗan, ba protocol, saboda shi shugaba ne na addini, jagoranci yake na addini, yana zaman jagorancin addini ne, ba shugabanci na gwamnati ba. Saboda haka wancan shugaba namu, duk da yana da wani mansibi daban bayan wannan, to ya riƙa bambantawa mai son ganin shi a matsayin shi na basarake da mai son ganin shi a matsayin shi na wani hamshakin attajiri. Wannan in an sanya musu protocol based on yadda tsarin wancan layin yake, ba laifi. Amma mai son ganin shi a harkar addini, wallah a cire wannan protocol din, a ba da dama su tattauna. Wannan shine da ma'anan jagoranci. Ba za ka taɓa jagorantar mutanen da baka ji daga wurinsu ba, ba sa ji daga wurinka. Kaga wannan jagorancin wani iri za a yi? So wannan shine saƙon da muke aikawa a daidai wannan gabar saboda munasaban karatu. Ta ce ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, falam tajid inda hu bawabin, shugaban duniya da lahira gaba ɗaya, amma ba protocol.
Sayyidina Abubakar fitowa ya ga Sayyidina Husaini yana wasa da 'yan uwansa yara a lalloki. Sayyidina Abubakar ya ɗauke shi ya ɗaura shi a wuya, yana sumbantansa, yana ce: "Bi abi shabihan bin nabiyyi la shabihan bi Ali." Ai na fanshe ka da babana, masayiduna Alhassan yake faɗa. To mutum zai zamanto wajen girmama malaminsa, har ta 'ya'yan malaminsa zai zamanto yana girmama su, yana mutunta su. Ba zai miƙe kafa a gaban malami ba, kai ba malami ba, tawada, idan ga tawada can, ba da ka miƙe kafanka kana raba kafanka da jikin tawada ba saboda girmama tawada. Haka wato abokan malaminka da wanda suke da dangantaka dukka dai zamanto da akwai kimma wajen girmamawa da tawadu'u da kaskantar da kai da hidima da sauransu. Wanda gashi nan za mu samu in muka je duk da mu samu cikin labarin sahabbai yadda suka rayu da annabi, magabata yadda suka sha wahala wajen neman ilimi da kuma yadda suka hidimta wa malamai. Saboda haka dole sai mutum ya kyautata. Ta'alimul muta'allim duka da aka ga yadda aka karantar da irin waɗannan adab din. Yake jin a ta'alimul muta'allim ne har akwai wani baiti da farisiya ko ya raba da battar da azmara bil haqqi zati baki llahi samad ya raba da aratta rasuwal jahim ya rati ku kirata ya ban na'im.
Nakalto abubuwa ya raba da yaren Farisanci ne, ba Larabci ba ne. Shi yasa da aka ga mafi yawa yanzu ilimi bai da albarka. Mutum dai zauna ya ji wa'azinka yanzu, dan anjima in kai magana da bai birge shi ba kawai sai ya zage ka, ko in kai maganan da bai tare da wannan abun kawai sai ya zage ka. Kuma kowai ya yarda kai malami ne, zai tsaya ya saurare ka, amma kuma dan anjima kaɗan dai zage ka. Wannan duk yana cikin tafiyan ilimi da tafiyan albarkan ilimi. Dama kuma inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an walakin yaqbiduhu biqabdi al-ulama. Allah baya ɗauke ilimi, sai dai kawai a kwashe malamai, a kwashe albarkan ilimin. Malamai masu ilimin su yi ta rasuwa, sannan albarkan ilimin ya tashi cikin al'umma. Yanzu dai babu wanda zai ce babu ilimi cikin al'umma, akwai ilimi, kullum ana karantarwa. Amma sai kaga yaro ƙarami ya zo yana ta zagin malami. Kila malamin dan ƙungiyar su ba ɗaya ba, kila malamin dan fahimtar su ba ɗaya ba, kila malamin to wannan ko da a ce fahimta ba ɗaya ba ne, zubar da tarbiyyan al'umma ne gabaki ɗaya. Ya zamanto ƙarami zai iya zagin babba, ya iya raina babba, ya iya walakanta babba. Allah ya kare mu. Ya tambayi
Ya Allah, kai mana dan albarkar kaza da kaza, kowa ne wani dan alfarmar kaza, wannan abun ka kiyaye shi. Ka roƙi Allah, rena wani ba ne, amma tauhidi shine ka zo gun Allah mubasharatan, ka roƙi Allah, ya Allah ka bani, ni mabukaci ne a gunka, ban isa komai ba, la haula li wala quwwa, ba ni da dabara, ba ni ba za a yi mun ba in ba a.
To wannan bitan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Amma بعد يا إخوان المسلمين السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan martani ne a gurguje ko raddi a gurguje zuwa ga Birnin Kudu. A abubuwan da yake faɗi abu ne waɗanda ba su da hujja, yana kawo abu ne kawai aka ba tare da wata dalili ba. Kuma idan ma akwai dalilin da ya kafa hujja da ita, to dalili ce wadda take mai rauni. Ni ko in ce mu muna da fahimtar cewa akan iya tawassuli da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ce Allah karɓi ka biya min buƙata na albarkan Annabi, Allah ka bani arziki albarkan Annabi, Allah ka sa in cimma buri na albarkan Annabi. Wannan ba abu ne wanda yake makaruhi ba, ba abu ne wanda yake haramun ba, abu ne wanda yake me yake halal. Akan iya yin haka. Wannan baya daga cikin shirka, cewa Allah kamin albarkan Annabi. Kaji da kyau, Birnin Kudu, ba wai idan mutum ya ce Allah kamin albarkan Annabi ka ɗauka ko faɗi haka ya kara ma Annabi wani daraja ba. Annabi yana da darajojinsa, ko ka faɗi haka ko kar ka faɗi haka, yana nan a yadda yake, ba zai rage shi ba, ba zai kare shi ba. Saboda faɗanka ba zai sa ya kare girma ba, rashin faɗanka ba zai sa kuma girman sa ya ragu ba. Kana fahimta ko? Ko ka ce mutane su faɗa wannan ko ya da ka yi, matsayin Annabi yana nan a yadda yake, ba zai taɓa kaskanta ba, sai dai kullum matsayinsa kara hauhawa yake. Muna fahimta ko? Matsayin Annabi kullum hauhawa yake. Idan ma kuna ganin idan kun ce Allah ya muku albarkan Annabi, kuna gani kamar kun kara ma Annabi matsayi ne ko daraja, to in kun ga dama ku faɗa, in kun ga dama kar ku faɗa, matsayin Annabi yana nan a yadda yake. Matsayin Annabi sai dai karuwa ba dai raguwa ba.
Faɗan hakan ba zai sami ya ragu ba, faɗan hakan ba zai sa ya karu ba. Kamar yadda idan muka bauta ma Allah ba za mu kare shi da komi ba, idan muka ki bauta ma Allah ba za mu rage shi da komi ba. To don haka kada ka dinga shutar da al'umma cewa ba a ce don wane, ana faɗi, ana faɗi. Akwai hadisai da suka nuna mana cewa ana haka. Da aka yi cewa Allahumma arzikni ittiba'in nabi'il haqqi, ya Allah ka azurta ni don son da nake mako don bin da na ma annabin nan na gaskiya. Ka yi tawassuli da annabi kuma gaba kai. Da aka yi cewa Allahumma a'dani bi barkatin nabi, Allah ka bani albarkan annabi. Ko kuma ka ce Allahumma ash'alli min ahli shafa'atin nabi ka, ko kuma Allah ka sanya ni cikin ceton annabinka, Allah ka sanya ni cikin ceto annabinka. Wannan duk da ka iya mai wannan tawassuli kake da annabi, wannan tawassuli ne, ana tawassuli da annabi cewa Allah ka min albarkan annabi. Wannan ba kuskure ba ne ba, kuma ba haramun ba ne ba. Akwai wani hadisi ma, hadisin nan da sananniya ce, kowa ya san da wannan hadisin, an Umar bin Khattab radiyallahu anhu kana fa haraban a istisqai ko bil Abbas bin Abdul Muttalib fa qala Allahumma inna kunna natawassilu ilayka bi nabiyyika fatastaqina wa anta wassalu ilayka bi ammin nabiyyi fasqani ko faisqin. Cewa da muna roƙon Allah ka shayar da mu albarkan wato wa albarkan annabi Muhammad, yanzu kuma annabi baya nan, muna roƙon ka Allah, muna kamun kafa albarkacin baffansa Al-Abbas, Allah ka ba mu ruwa, ka ba mu ruwa. Haka ana roƙon Allah da wani. Kaga masu sun roki Allah ma da ba da annabi ba, da wani annabi suka roki, wato wanda yake kusa da annabi babbansa, da shi suka yi tawassuli, Allah kawai ba su ruwa. To don haka ana cewa Allah ka mana albarka annabi, wannan ba kuskure ba ne ba, wannan ja'izi ne, ja'izi ne. Faɗansa baya fidda mutum cikin musulunci ko ba shirka ba ne ba, ana faɗa. Ka duba hadisin nan na makaho wanda ya ce Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyir rahmati, ya Muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi. Ko wannan hadisin da makaho yake addu'a, yake roƙon Allah, yake sanya annabi a gaba gaba, duk da ma na gaba jaki to jaki bai da kyau. To duk irin fahimtar sun kusan iri ɗaya da wancan. Gashi nan Allahumma inni as'aluka wa tawajjahu ilayka bi nabiyyika, Allah ina roƙonka, ko na sanya, yana sa annabi a gaba, albarkan annabi a miji, albarkan annabin rahama, ya Muhammad inni wa tawajjahu bika ila rabbi. Haba don Allah, ku ji tsoron Allah mana. Ga abu karara a cikin hadisai ana cewa me? Hadisai suna nuna mana cewa ana roƙon annabi a ce Allah ya mana albarkan annabi, ya ba mu albarkan annabi. Kuma ku zo kuna korewa, kuna musantawa. To ku dawo kawai mana yan kala katon kawai ku ce hadisin ma kai babu gaba ɗaya. Sai mu san kai ba ku yadda da hadisin ba. Kun ce kun yadda da hadisi kuma an kawo hujja kun kawar da kanku kan hujja. Wannan cin amanan addini ne. Cin amanan addini ne. Cin amanan addini ne. Ka duba hadisin cikin Tirmidhi, hadisi na 3578, yana cikin Musnad na Ahmad hadisi na 17,265. Ka je ka duba wannan hadisin. Sai batun maganan sadaka. Zan iya ba da abinci wannan abun albarka na yi shi don annabi, yes, za ka yi. Ka duba hadisin nan, ana Abdullahi bin Muhammad قال جاء رجل إلى بلال بالمال فقال له أقسم هذه المال فقال هذه أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace sahabi wani ne ya zo da dukiya gurin sai a gurin Bilal, yace wannan dukiya ka raba ci, ka raba wa al'umma wannan dukiya sabida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka iya ɗaukan dukiya ka barka ce a raba don annabi, wannan ba haramun ba ne ba. Ko wani ya ɗauke ka don annabi ka bar, wannan duk ba shirka ba ne ba. Yace da ka iya, yace ya ɗauki dukiyan ya bayar a raba don annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma da ka iya bayarwa don annabi, da ka iya karɓa kuma don annabi.
Duba Abu Dawud hadisi na 2862. Aka samu akwai wani hadisi ma har yanzu. Anna rajulun jaa ila nabi sallallahu alaihi wasallam bi sadaqatin fa qala hadhihi sadaqatun anni wa an ali baiti hubbika ya rasulullah. Wannan dukiya ya kawo ta sadaka, yace shi da iyalinsa sun bayar da shi don son da suke wa Annabi Muhammad. Da ake cewa don albarkan son da kake wa Annabi ba ni kaza, dai baka. Don son da kake wa Annabi ya fe min, din ya fe maka. Wannan ba abu ne sabo cikin musulunci ba, abu ne wanda yake me wato yana da asali cikin addinin musulunci. Da ka iya cewa wani min don Annabi, da ka iya roƙa kuma amma don Annabi, wannan ba kuskure bane ba. Ka duba Abu Dawud hadisi ne, ka duba wato Abu Dawud juz'i na 4 shafi na 556 da ka samu wannan hadisi insha Allahu rabbi. Ga wani hadisi har yanzu, hadisin an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna rajulun jaa ila nabiyyi bi sadaqatin faqala hadhihi sadaqatun anni wa an ahli baiti hubbika ya rasulillah. Ka san dai dace maka hadisi daga Abu Hurairah, to an gama ko? To shi ma ya ruwato wannan hadisin cewa wani mutum ya zo da dukiya, ya ce a raba wannan dukiyan don son da yake wa Annabi. To don son da yake wa Annabi, da ka iya ɗaukan dukiya ka bayar. Dan iya zuwa kuma ce wani kamin don son Annabi, wannan ba haramun bane fi sabilillahi wa rasulihi. Mun yi magana kan abu guda biyu, a maganar tawassuli da Annabi, mun yi magana kuma akan me? Akan wato yin sadaka ko yin kyauta, ka ce ka yi wannan don Annabi, wannan ba kuskure bane ba. Amma waɗannan munafukai suna inkarin waɗannan abubuwa. Sai batun maganar ziyara, kaga suna cewa ba a ziyara totally ko? To ana ziyara. Ka duba Ali ibn Abi Talib yake cewa assalamu alayka ya rasulullah, ja'atuka ziyaratun wajituha mutashafi'an ko? Yace ya zo wa, yace sira da amincin Allah ya tabbata kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya zo masa ziyararsa domin ya samu mai albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga an samu daga sahabi ko? Daga sahabi, daga sahabi. Ka duba cikin wannan littafi a wannan littafi wani ba shi bana Tabaqatul Kubra ko, juz'i na 2 shafi na 263 da ka samu wannan hadisi. Hadisi na biyu, an Aba Ayyub al-Ansari wa ba'a washuhu ala qabrin nabi'i fa qila lahu an taf'alu hadhihi faqul ja'at rasulullahi wa lan ata hajaru. Abu Ayyub al-Ansari ya ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗaura fiskansa akan kabari na Annabi Muhammad ya sumbace sa. Sai wani ke ce masa, ha, ya kai haka? Sai ya ce, eh, ai shi Annabi ya ziyarta ba dutse ba, Annabi ne ya ziyarta ba dutse ba. Wannan kaga akwai hujja, akwai dalili akai. To haka ana yi, ana yi. Ka duba har yanzu Tabaqatul Ibn Sa'id juz'i na 2 shafi na 263, ka duba zaka samu wannan hadisi. Ana Aliyu kana yati qabarun nabiyyi wa yaqulu salamu alayka ya rasulullah, ja'at ziyaratuhu wa ja'at mustafi'a bika ila rabbi. Ne yace ya zo ziyaran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam saboda ya samu me? Ya samu kusanci da Allah albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ziyarci ne saboda tawassuli da Annabi ya samu kusanci da wa? Da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, ya samu shiga cikin ceton Allah albarkan Annabi, ya samu wasu biyan bukatunsa na duniya da lahira albarkan Annabi. Saboda haka ana ziyartan Annabi. Ziyartan Annabi ja'izi ne, wajibi ne ga duk mutum da yake da iko ko yake da hali ko yake da ikon zuwa. Saboda ka ziyartar Annabi, ka je kuma gurin ziyaran ka ma yi ladabi, ka faɗi damuwanka, wannan Kur'ani ta baka garanti. Fa'iza ko Allah ya ce mana mu je, Allah ya ba mu ikon zuwa. Yawwa, Allah ce idan muka cutar da kawunanmu, muka cuci kawunanmu.
Da mu iya zuwa gurin annabi mu nemi yafiyar Allah, Allah kuma shi dai gafarta da yafi mana. To haka da ka iya zuwa ziyaran annabi, wannan ja'izi ne. Koma bayan wasu suke cewa ba a zuwa ziyaran annabi, ba a kulla niyya don ziyaran annabi, ƙarya suke yi. Ana kullawa kuma ana zuwa, ana zuwa. Saboda su akwai wautan shi wani sa'in wallahi. Za ka iya zuwa ziyaran annabi, za ka iya ba da sadaka kuma don annabi, kuma da ka iya tawassuli da annabi, wannan ja'izi ne. Don haka idan dai suka zo suka faɗi jahilci, to mu sai mun fito mun ce sun yi jahilci, kuma sai mun yi bayanin cewa jahilci suka yi a ilimance. Ba za mu zo mu ce babu kaza ana yi a da ka da mu kawo ma cewa ga dalilin da yasa ake yi. Yanzu dai mun kawo dalilin da yasa ake yi, imma faman sha'a falyumin, faman sha'a falyakfur. Za ka iya ba da sadaka don annabi, za ka iya ziyartar annabi, za ka iya tawassuli da annabi, za ka cewa Allah kan biya min buƙata na albarkan annabi, wannan ja'izi ne a cikin musulunci. Duk mai son yi yayi. Kuma idan kai ai ba in ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim ma ka gama yin tawassuli, to me rage? Tunda an ce salati wa annabi shine kofan buɗe maka sama, addu'an ka ta shiga. Duk addu'an da aka yi ba amma annabi salati ba, to addu'an ba zai shiga cikin sama har ya je inda ake biyan buƙata, buƙatar da biya ba. To daga faɗin daga ma annabi salati ma, to ai ka riga da ka gama tawassuli. Ko dattoci, wannan shine datto datto a haka. Wallahi da ka je Madina kai karatu, gwamma ka je kauyen Zaria kai karatu, ko ka je kauyen Gombe kai karatu. Saboda in ka je can ka dawo, wallahi ba abun da ka dace sai me? Sai jahilci. Faɗin Abul Fata ya ce fasafara jahilun waraja'a mutakabbirun, da su je jahilai su dawo da girman kai. Wallahi na gamsu da wannan magana. In ka dube su kuma hakan ne, ku je ku dawo ku samu ɗan kwalin a baku limancin juma'a. Mu ko muna nan muna ta karatu a tsakanin malumanmu, kuma ku zo ku yi mu muku gera insha Allah rabbi. Ku zo ku yi kuskure mu gera muku. Wannan shine gaskiyar magana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.